Wata sabuwa, in ji 'yan caca, wani sabon yaƙi na ƙoƙarin ɓarkewa a Gabas ta Tsakiya. Ana so a yi ma shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara irin abin da aka yi ma wasu shugabanni na Iraki irin Saddam Hussein da sauran shugabannin ƙasashen Larabawa, a sa su su yaƙi 'yan uwansu, daga baya a zo a yaƙe su. Me ke faruwa? Iran ta bankaɗo wani shiri kuma da lalata shirin na yunkurin shiga yaƙi da shugaban Siriya yake yi, zai kai ma Lebanon hari ma ƙungiyar Hezbollah. A tsarin tun kwanaki shugaban Trump na Amurka ya ce yana kira ga Siriya ta shiga yaƙi da Hezbollah, tunda Isra'ilan da alama abin bai yiwu ba. To yanzu me ake so Siriya ta yi? Ana so idan Siriya ta shiga yaƙin, za ta kai hare-hare Lebanon, sai ta ƙaddamar da cewa biranen Baalbek da birnin Tripoli na Lebanon mallakin Siriya ne. Already Isra'ila ta mallake yankin Tuddan Golan na ƙasar Siriya, sannan kuma daga wasu yankuna na kudancin Lebanon ta ce ta ƙwace ko ta aje sojojinta a nan. To za a mai da Lebanon ta zama 'yar ƙaramar ƙasa. To Iran ta bankaɗo bayanin. Iran ba wai Siriyan ta gargaɗa ba, ta gargaɗi Saudi Arabia, Iraƙi, Qatar da Misira, sai Turkiya. Ta gaya musu muddin aka sa shugaban ƙasar Siriya ya kai hari Lebanon, to za ta yi raga-raga da Siriya. Ta ce kuma banda raga-raga da Siriyan, ita ma za ta gutsutsura Siriya, za ta tada hankali a Siriya. Suna gargaɗin shugaban ƙasar Siriya kai ya zama puppet ma shugaba Trump da Netanyahu. Tsarin kenan.
A yanzu haka talauci yana shirin kashe ƙasar Amurka. Idan muka duba da irin ƙididdigan da yake fitowa, za mu kalli cewa gabaki ɗaya sanayyar da aka yi wa ƙasar Amurka a mafi tattalin arziki a duniya, yanzu fa gaskiya wannan matakin yana shirin wucewa a matakin duniya. A cikin ƙididdigar da ya fito, an ce a iya watan Julai kaɗai an samu kusan hauhawar farashi na iyaka man fetur da kusan kashi 24. Wannan ya nuna cewa wannan daɗe kogin Hormuz da ƙasar Iran ta yi ba ƙaramin affecting ɗin ƙasar Amurka yi sosai na supply ɗinsu na man fetur ba. A watan Julai fa, kar ku manta, tanki ɗaya na man fetur bai fita daga yankin Gabas Tsakiya ya isa ƙasar Iran ba. Wannan dalili ne yasa manya-manya daga fadar Amurka suka kira Donald Trump, suka ce masa wannan yaƙi da ake yi, ya ajiye wannan batun har-hare da bombing ɗin Iran da yake yi, ya dawo maganar tukunna yaya za a yi ya warware matsalar tsadar farashin man fetur da hauhawar farashi da yake faruwa a Amurka. Kada ku manta, wannan yana nuna maka cewa idan aka ci gaba da tafiya a haka aka yi wata 5, to in suna sayan litan man fetur a $1 ne, sai ya dawo ana sayan shi a $8, $9. To yaya kake tsammani rayuwarsu zai tafi a haka? A sanadiyar haka sai Donald Trump yake cewa yanzu zai canja tsarin yaƙin da yake yi da ƙasar Iran. Maimakon ya dinga kai mata har-hare na bama-bamai da makami mai linzami, yanzu zai koma kai mata hari, amma ba hari na makami ba, sai dai ya kassara tattalin arzikinsu. Ya yi wannan magana ne domin ya kwantar da hankalin manyan fadar gwamnatin Amurka da suke ta damun shi akan cewa ya canja tactics, saboda makami ba zai taɓa kai Iran kan gwiwarta ba, ta yadda za su yi amfani da wannan damar wajen canja sauyin gwamnatinta. Baya ga tsadar man fetur, kada ku manta an samu hauhawar farashin abinci fiye da yadda kake tsammani, wadda ta kai a watan da ya wuce an samu zanga-zanga sosai a Amurka akan cewa idan dai ba za ka iya yaƙin ba, to ka dawo ka magance mana cikin gida. Sannan sun zargi gwamnatin Trump da cewa yana ɗiban kuɗin harajin ƙasar yana zuwa yana kai wa Isra'ila, ita kuma tana aiki da shi wajen wargaza ƙasar Gaza. Tabbas wannan ba ƙaramin zargi ne da gwamnati da 'yan ƙasar Amurka suke yi wa kansa ba. To amma bari mu duba wane mataki shi Donald Trump yake shirin ɗauka domin magance wannan matsala. A farkon wannan matsala, kafin ta yi nisa, Donald Trump ya yi tunanin cewa idan ya shiga ƙasar Venezuela ya ɗauke shugabansu ya zo ya ajiye, ya fara sai da man fetur daga ƙasar, hakan zai ba shi cikakkiyar dama da ikon da zai magance wannan matsalar man fetur ɗin ba. To sai dai abin da ya kasa ganewa, ƙasar Venezuela ba ta da girman da man fetur ɗinta zai wadaci ƙasar Amurka. A wannan dalili ne yasa gabaki ɗaya illahirin tunanin shi ya tsaya cak. Daga baya kuma sai fara tunanin zai je hari ƙasar Denmark, wadda ita ma ana tunanin tana da ɗanyen man fetur sosai. A yanzu haka ƙasar Denmark ba su ba shi dama, ko kuma duniya ba ta ba shi damar da zai je yi wannan abin ba. To yanzu haka kuma ya bullo da wata gagarumar magana na cewa zai je shi ya hari ƙasar Cuba.
Wadda ƙasar Cuba ita ma za mu kawo muku bidiyo akan dalilin farkon abin da ya fara haɗa su rigima da ƙasar Amurka. Tabbas a yanzu haka Amurka tana hango rugujewarta ne, musamman ta fannin tattalin arziki, a sanadiyar wannan yaƙi da ya haɗa su da ƙasar Iran. An yi ittifaƙi fa a ɗan yaƙin nan da suke sun yi asaran kuɗin da ya kai dala biliyan 45. Wannan mafaɗansu kenan, ba kuma abin da ya fito a zahiri ba. To ku yi tsammani idan aka ci gaba da wannan yaƙi aka yi shekara ɗaya, ina kuka hango tattalin arzikin Amerika? Kuna ga za ta haɗa kanta da irin su China, Rasha da kuma Iran ɗin kanta? Ba na tunanin hakan zai yiwu.
Jamhuriyar Musulunci Iran ta ƙara samun wata gagarumin nasara akan ƙasar Amurka. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kakkaɓo wani jirgin yaƙi mai mara matuƙi, wani kuma jirgi ne na leƙen asiri mara matuƙi, sannan kuma mai kai hare-hare, wato MQ-9. Wannan shahararren jirgi ne wanda ƙasar Amurka take matuƙar alfahari da shi, wanda kuma wannan jirgi yana da matuƙar tsada ko a cikin jirage na sintiri na marasa matuƙa da suke wato mallakin ƙasar Amurka. MQ-9 dai aƙalla zunzurutun kuɗi ne sama da dala Amurka miliyan 31 za ta iya saka mallake shi. Wato sai an zube kuɗi sama da dala Amurka miliyan 31 ne za a iya sayan wannan jirgi. To kenan kuɗin Najeriya sama da naira kusan biliyan 40 da wani abu za a ce kenan. Wannan jirgi ba shine irin shi na farko ba da ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci Iran ta lalata, wanda ta lalata jirage da yawa na leƙen asiri marasa matuƙa da masu kai kwanton ɓauna wadda daga fara wannan yaƙi zuwa yanzu, wanda sun fi a ƙirga. Sannan ta tafka mata asarar kuɗaɗe marasa adadi, wato tun lokacin da aka fara wannan yaƙi zuwa yanzu. A takaicen takaicewa da ina tabbatar muku da cewa Jamhuriyar Musuluncin Iran tana ci gaba da ƙara nuna ƙarfin ikon tsaronta na sararin samaniya ta hanyar kakaɓo irin waɗannan jirage masu matuƙar hatsari da duk duniya take tsoro a wannan gaba, wanda kuma idan har wannan kakkaɓo jirgin ya tabbata, to ita ƙasar Iran ɗin ta ƙara tabbatar da cewa technology na ƙasar Amurka, wato ita ƙasar Iran ta wuce shi kenan, tunda wannan jirgi yana da layar bata, wato yana da layar zana wanda yana da wuya a iya gano shi. To amma cikin sauƙi wato ƙasar Iran ta gano shi kuma ta yi karin kumallo da shi. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuke kallon wannan zunzurutun asara ta dala Amurka miliyan 31 ko kuma neran Najeriya kusan biliyan 40 da wani abu? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Mu har da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.